كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: نضر الله امرأ سمع مني حديثا فبلغه كما سمعه، فرب مبلغ أحفظ من سامع. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiyar Lahadi. Nawa ga wata? Turawa. 2 ga wata? 2 ga watan 2. Wancan kuma 3 ga wata. 2 ga watan 2. 3 ga har wancan ɗin ya zo ya wuce shi kenan. Wannan zai zo ya wuce shi. Don 28 ne yake da shi wannan. Ko? 28 ne. Za su tafi daidai ko? To. Ga Ramadan ta kusa to jama'a. Allahu Akbar. Allahumma ballighna Ramadan. To Allah, Allah muna roƙonka kawo mu Ramadan muna cikin lafiya. Kuma ka ba mu ikon tsayuwa da azumtansa da dukkan ibadan da za a yi muna cikin ƙoshin lafiya. Kafin azumin nan duk abin da ya cancanta mu ƙaddamar da shi na shirye-shirye ya kamata gaskiya mu yi shi. Istiqbal Ramadan. Mu fuskance shi. Duk abin da za ka ajiye, ka yi ƙoƙarin shirya yadda za ka ajiye shi, ka ajiye shi don karatun Alƙur'ani. Na shi ne wasiyata gare ku. Daga yanzu ne za ka yi program kawai. Ka fahimta ko? Wata ɗaya ce. Garaɓasan da yake cikin watan nan ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka daga yanzu ka fara shirye-shirye, wallahi kana sawa ranka, Allah zai baka hanyar da za ka yi. Mu rarrage mu samu mu karatun Ƙur'ani matuƙa matuƙa a cikin wannan watan nan. To daga yanzu ne shiri ne kawai. Ka gana gaya wa kanka, ya baghi alkhairi aqbil. To mun dawo cikin karatun littafin babban malamin nan, wanda karatunsa ma, fahimtansa ma, kamar da na gaya muku, shi kama biyu ke yake cewa fahimtar masail na Muwaɗɗa na Imam Malik ma sai manyan malamai tukun suke fahimtar littafin. Shi yasa ba kasafai za a gan shi ko a YouTube ana ta bunnan. Za ga ana karatu Bukhari sosai. Amma wannan littafin kowa ya san ko ka fara can ƙasa, akwai inda za ka zo ka samu matsala ne. Saboda haka ba za ma ka fara ba. Ba kuwa gani da yawa ba a karanta shi? Wallahi ba a karanta shi sosai. Saboda matsalolin suna da nauyin gaske. Gashi yanzu mu da mun ɗauka ma mun huta. Me ya haɗa maganan musakat? Amma sanda Malik ya kawo dukkan kasuwanci a cikinsa. Ya kawo tijara, ijara, ya kawo ijara, ya kawo tijara, ya kawo murabaha, ya kawo muzaba, dukkan sanda ya kawo cikin musakat kuma. Wani ma yana cewa ai yanzu harkar nan ma ba yin ta ake ba. To na me za mu ba kanmu wahala? Ya ce a raya ilimi ne. Tunda manzo Allah dai tattauna shi, to kar ka sha mamaki a wata duniya kuma ana shi ana yi. Wannan sana'ar ana yin ta. A garin ku don ba a yi ba zai zama a haramta mutane ilmantansa ba, don wasu mutane suna amfani da shi. Sannan kuma raya ilimi ne. To mun tashi ne a babin ban ruwa na gona, da kuma manzo Allah yadda ya musalaha da mutanen Khaibara yayin da Allah ya mallaka masa gonakinsu, ya ajiye wakilai suna zuwa suna karɓan 'ya'yan dibino da inabi da sauran abubuwan da ake noma a gonaki, da yadda ake rabawa. To yanzu Imam Malik nan zai sa fiƙihu ne na yadda ake wato ijara, ka sa wani wanda zai wakilce ka cikin gona, wanda zai dinga ban ruwa, ya gyaran itace, sharan gefensa, tuge ciyayi da suke ƙarƙashin wannan, duka aiki ne. To aikin kuma biya ake yi. To tunda biya ake yi, kasuwanci ya shiga ciki. Shine sa shi a cikin babin kasuwa. Qala al-imam Malik rahimahullah: idza saqa ar-rajulu an-nakhla wa fiha al-bayadu. Saqa a nan tafa'ala ne, aikin da zaka ba wani yayi ka biya. Ba saƙa ba ne, saƙa shine shayarwa. Saƙa ya sa wani yayi ban ruwa. Aiki ne da ka ɗauka daga gare ka ka ba wani. Idza saqa ar-rajulu an-nakhla, in kana da gonan dibino ka ba wani ban ruwa, wa fiha al-bayadu, sai akwai fili da ya rage wanda ba yi da shi kansa ba, shine al-bayad.
Fili fiƙal wanda bai da shuka a kansa. Fa mazdara, wato mazdara a nan ƙari ne, dalun ɗin nan kawai zaka cire shi. Fa ma zara'a ne, cire dal ɗin kawai. Sun ce ziyadatu mabna tadullu ala ziyadatil ma'ana ghaliban gun malaman usulu. Idan ginin harufa suka garu, ba sa canza ma'ana, ƙara ƙarfin ma'ana suke yi. Ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil ma'ana ghaliban. Fa masdara ar-rajul, wanda shi ad-dakhil, ka duba yaren da Imam Malik ya amfana da shi, ad-dakhilu nan shine wanda aka bashi aiki, wanda ya shigo cikin dukiya ya ci arzikin dukiya, to shine ad-dakhil huna. Fa mazdara ar-rajulu, abunda shi mutumin da ka bashi aiki yi ya shuka, shi ad-dakhilu fil bayad, wanda ya ciko cikin wannan gona taka inda baka yi da shi ba, sai shi ma ya zo ya yi nasa a filin da baka shuka ba, shine albayadu. To fa huwa lahu, abinda ya shuka ya zama nasa. Qala wa in ishtarada sahibul ardi, idan shi mai gona ya sa sharadi annahu yazra'u, kaga nan ya shirya dalo ne a masdara a can da ya annahu yazra'u fil bayadi, idan shi mai gonan kuma wato mai kyashi ne, madadin ya ba wancan ɗin shi ma ya amfana ya kula musu da gona, sai ce a shi zai shuka sauran shi ma li nafsi, fa zalika la yasluhu. Maliku ya ce hakan ba zai ba. To wannan ne da me zai amfana shi? Shi wanda ya zo yana ma ban ruwa, yana ma shara, yana ma aiki, yana ma noma, shi kuma ya amfana da mai a gona? Ba abin da Maliku ya ce haka ba zai ba. Na in salari ya ce baya so, shi ma gona yake so.
Aka yi masa
To in za a bashi albashi, kaga nan ya amfana. Amma in kuma dama sharaɗinsa ya zo ya shiga gonan, ka san wannan mai yaren albashin ai sabon abu ne a Najeriya. Suna amfani da haka ake yi, wanda zai kula ma da abu shi ma ya dan nasa ciki. Maganan za a biya albashi duka wanda turawa da suka zo ya san magana albashi ko akwai dama ofis ne aka je sai a zamanin annabi da ake biya albashi, ma'aikatun gwamnati a sa musu salari, in banda abun da aka samu na ganima za a zo a ba wa mutane aka samu su, illa iyaka abun da suka sani kenan. Nan kuma an zo kasawa shekara shekara ce, dan yan Badar a ba su kaza, yan Uhudu nama Umar bin Khattab ya fara shi mafhum. Amma yanzu sun hali mun za mu kiyasta shi mu ce eh shi yayi aikin sa kawai, amma duk wata a sharadi da shi nawa za a bashi. In yayi da shi kenan magana kare kawai, kada kana can jinin sa bai samu komai daga gare ka. Li'anna ar-rajul ad-dakhila, domin shi wannan wanda aka bashi aiki fil mali yasqi li rabbil ardi, kawai zai dinga shayarwa mai gona ne ko. Fadhalika ziyadatu izdadaha alaihi, wannan ƙari ne ya dora masa abin da suka yi sharadi shayar masa da gona. Wannan albayadu ƙarin nan shi kuma akwai sharadi da suka yi akan bauta da zai masa a ciki ko babu? Kaga yana kenan in yayi haka yana shan jinin sa ne, yana amfana da shi wannan din, ko bai ci riba wannan albayad din ba. Qala ya ce wa in istarada az-zar'a bainahuma, to fala basa. Ka gani, in dai zai amfana shi ma, in zai benefiting, to ba matsala. Idan yayi sharadin a cikin shukar da aka yi, to za a zo a raba, ma dibino ne, ma shinkafa ce, shi ma yana da nasa kason, wannan ka fala basa bizalika. Idza kanat al ma'unatu kulluha ala dakhili, in ya zama duk wahalan kuma shi zai yi fil mali, irin su albadru, shuka, iri, shayarwa, kulawa da gona, shine ilaji huna. Kaga nan ilaji a nan wahala, kulawa. In ka koma gun malaman tsibbu kuma ilaju shine jinya ce. To nan ne ma jinyan ce, gonan ta zauna ba. Na'am. Fa in ishtarada ad-dakhil fil mali ala rabbil mali, idan shi ko ma'aikacin shine ad-dakhil, in ya sa sharadi ala rabbil mali anna al-badra alayka, ya ce to duk iri ka kawo, kana kadhalika ghayra jaizin. Yace a mai gona yanzu kai zaka kawo iri, kai zaka kula da kayanka, amma ni ma ina da shi. Wa zai yarda masa da wannan? Wato wahala duka tasa, kai kuma kana da kaso a ciki. To shi yasa aka ce ba a so mutumin da bai da abu a shago, ba ka da abun a shago, sai ka zo ka shigo ko kuna cin riba tare da mai shago.
Baka siyo ba, baka karɓi hayan shago ba. Haka ne? Ko ba gane me nake nufi ba? Ka saro kaya ne? Nawa ka biya haya? To me ya shigo ka kai ciki? Ku zo ku ci tarin nan, me ya shigo da kai ciki? Sai a ɗora kuma wanda zai saya, domin shi mai shagon ai ya san nawa ya sai kayansa, ya san kuma in baka shigo ba nawa zai sayar. Shigowanka ne sa ƙara ₦5. To ₦5 ɗin nan an cuci wanda zai sai kaya ne. Shi nasa ba abin da ya shafe shi, ya wato ya ɗaga ma ƙafa ku zalunci wani.
Ƙwarai da gaske.
To kar a yi haka. Wato kun haɗa baki ku cuci wani ne. Inda da gaske kake, ka ba shi cikin naka mana. Kai mai shago, da kai nake. To kada ku yi haka. Kun gana ma a gonan ai da shi mai aikin ya sharɗanta sai mai gona ya jibinci dukkan abu, shi kuma ya samu, suka ce ba zai yi. Amma can kuma da mai gonan ya sharɗanci sai mamai komai da komai, wannan ma'aikacin ya tashi tutan babu, nan aka ce ba yadda ba, saboda la darara wala dirara. لأنه قد اشترط على رب المال زيادة ازدادها عليه، وإنما تكون المساقات yadda musashe wato barruwa yake ala anna ala dakhil fil mali al ma'unata kullaha wan nafaqa. In wahala shi zai ɗauka, to ya sa masa amfanin da zai samu shi ma a ciki, saboda wannan wahalar da yake yi. Wala yakunu ala rabbil mali minha shay'un, fa hadha wajhul musaqati al ma'ruf. Shi mai gona, ga gona, ga itace, ga shuka, ga dashe, shi kuma wannan kulawa. In ya kula ya nuna, aka zo aka raba aka kasa, sai a bashi nashi kason na wahala, shi kuma wannan ya ɗauki amfanin gonarsa. Da ba wannan ya tsaya ba, da wannan bai samu ba. Da ba wannan ya yi gona ba, da wannan bai samu ba. Saboda haka ba a yadda wani ya cuci wani cikin su ba. Qala al Imam Malik, Imam Malik ya gaya mana yadda ake yi da sharaɗin da ake yi, yadda ake yin ban ruwa a gona. Sai ya shigo harkar wato dam kan famfo, tunda zamani ya kai mu ga solar system, duk yanzu gashi yana shigowa ciki. Kar ka zaci kawai yanzu an daina, ga wani sabon hanya ma ta fito. To amma kaga an tattauna ta kuma da yaren da yanzu kuma zai hau kai. Harka ne na ban ruwa kawai, duk yadda za a fitar da ruwa a wurin a yi ban ruwa, in ma tanada shi ake a rizabuwa, in ma ɗora shi akan overhead tank za a yi, in ma za a tona masa rijiyoyi ne na gargajiya, amma dai muradinsa samun ruwa a wurin. Duk wata hanyar da aka bi aka samu ruwa, sanda ya tattauna ta nan gu. Bai kama sunan overhead tank ba, bai kama sunan rizabuwa ba, amma ya yi maganan dam, ya yi maganan rijiya, ya yi maganan me ake ce ma dumbobi da ake tanada ruwa a ciki, duka sanda ya bayani a kansu. Alhali kuma baya nan sanda ake yin su, amma ya yi amfani da abun da ake da ake a lokacin. Kai kuma in ka zo sai ka sa ƙiyasi ka ƙarƙashin naka. Haka ilimi yake dama, ba dukkan abu ba ne aka tattauna shi. Qala al-Imam Malik fil aini. Imam Malik ya magana akan ido. Mai kallon littafin nan ko kuma idon ruwa? Yawo. To kai ka ce a takunu bayna allati takunu, sai shafe allati din. Takunu bayna rajulaini, mutane guda biyu suna da borehole a jesha nan. Fa yanqadi ma'uha, sai ruwan ya zo ya kare. Fa yuridu ahaduhuma, ɗayan sai ya so ay ya'mal aina, ya zo ya toni wani sabo. Wa yaqulu al-akhar, ya gaya wa ɗan uwansa, la ajidu ma amilu bi, banda abun da zan aiki da shi. Innahu yuqalu lil ladzi yuridu an ya'mala fil aini i'mal wa anfiq. Abun da zai yi cikin su, duk wanda ya ta sama gyara, ya zo ya yi aiki, ruwan nan ya dawo, ka kashe kuɗi duk abun da ya kama, anfik, ka zo ka kashe kuɗi a gyara. Wa yakun lakal ma'u kulluhu. To duk sadda ka dawo da ruwan, kai kake da iko kan ruwa. Ba ka kashe kuɗi ya dawo ba? To kai kake da iko. Dama wai ramin ne buƙatar shi ne ko dai ruwa? To ga ramin na zaune ba ruwa, lokacin nawaye ne? Ba mai bukatansa. Wanda ya aiki ya kashe kuɗi, aka yashe shi, aka gyara, ruwa ya dawo, shi ne mai shi. In kuma kun kawo kuɗi, sai ga dan uwansa, wane, to mu ta sama gyaran bohol nan, ya ce wallahi ba abun da ke da shi yanzu. Sai to ba damuwa, zan gyara.
Amma in ka zo ban ruwa sai ka biya ni. Dole ya biya, don ruwa yanzu ya zama nashi, da kuma tare suka yi. Shi da abin da Maliku ya kawo ƙarƙashinsa. Ko kuma a'a, an toni rijiyan, babu yadda za a tada ruwan ya haura, kawo kuɗin mai, don ba mai ba zai tashi ba, kawo kuɗi mu sai sola. Ya ce a ba kuɗi, to ni zan sai sola. In na sai sola fa, rijiyan da muka tona bara, in na sai sola yanzu, duk sanda ka zo ban ruwa a gonanka sai ka biya. In ba za ka biya kuma ka je ka bari sai damuna ta zo, nan ne ake yin kyauta, amma wannan ka biya za ka yi. Mafhum? Wa yakunu laka al-ma'u kulluhu tasqi bihi hatta ya'ti sahibuka bi nisfi ma anfaqta. Kun gani? Yawwa. Yanzu nan rijiya ta zama taka. In ya so gonarsa ta bushe, ran da ya samo kuɗi rabin abin da ka kashe, ya dawo ya biya ka, kaga yanzu kun zama daidai yadda kuke da. In bai kawo ba kuma, to wane ya to baka da kuɗi gaba ɗaya, kake ban da kuɗi, kake bani ruwa a gona, muna lissafi. Idan Allah ya sa damuna ta, wato noma ya ƙare, to abin da muka buga lissafi a kan ruwa sai in fitar maka. To ya zama kanan kuma ka bashi bashin kuɗi kenan. Kun gane? To bai isa kuma ya ce zai Musa ba, in bai biya ba ka ɗaure shi. Kun san yanzu nan mutum idan wani ya ma abu, ka kama shi ka kai shi kotu, sai ga cin mutunci ne. Alhali ba haka ba ne. Ai muhakama Allah bai yi ta a babin don na kai ka in cuce ka ba, na kai ka gun neman haƙƙina ne. Idan haƙƙin ya fita ka biya ni, ni da kai duk mun huta, kiyama ba mu da kes. Yanzu mun gama shi a an je can. Eh, na nan ba komai, amma in mun je lahira in ya so a yi aiki kawai a can. Mutane na suka fi so yanzu, sun fi so yanzu a duniyan nan kisa kisan su duka a mance da su an je lahira. Eh, kar wani abu ya same shi nan duniya, amma an je lahira ba wani abu. Lahira ta fi sauƙi. Fa idza jaa bi nisfi ma anfaqta akhadha hissatahu min al-ma'i. Ran da ya kawo cikon kuɗin sa, to shi ma ya zama rijiya ta zama taku tsakaninku. Wa inna ma u'tiya al-awwalu al-ma'a, abinda yasa aka mayarwa na farko rijiya, kullahu li'annahu anfaqa, saboda kashe kuɗin da yayi. Walau lam yudrik shay'an bi amalihi, shi kuma fa duk kuɗin da ya kashe in ba a samu ruwa ba, lam ya'laq al-akhara min an-nafaqati shay'un. Shi na biyun ka je ka kashe 200,000 amma ruwan bai gyaru ba, sai ka ce ya kawo 100,000. To sai ran da aka samu ruwa nan, ko ₦2 ka kashe, ko ₦1 ne, ka ce masa to sai mun raba. Amma ka kashe da yawa, don zai yiwu a sayo kayan aiki, a yi gyara, a yi gyara, ya ƙi tashi, ya zai yi? Shi ma sai ya ƙara. To dimo yana ƙarawa, in kuma kana son shigowa yana lissafi, to duk abin da ya kashe rabi kai kuma za ka kawo, domin musharaka ne tsakaninku. To kun ga ya shigo da musharaka a harkan shayarwa kuma. Kun gane? قال الإمام مالك رحمه الله: وإذا كانت النفقة كلها، idan dukkan kashe kuɗin da aka yi, wal ma'unatu, da wahala, ala rabbil ha'iti, ya canza yare kuma. Na'am, akan wanda yake da katanga da ya shingace gona, walam yakun ala dakhil fil mali shay'un, ba abunda wanda ya zo zai aiki yake da shi. To nan kuma abunda za ku yi tsakaninku, in illa annahu ya'malu biyadihi, aikin hannu kawai yake yi, inna ma huwa ajirun bi ba'd thamari ne, wato kwadago kawai yake yi. A dawo kan magana, kaga da ya canza, yanzu kuma ya saka kuma dawo da mu kan abun da yake. Wai shi baya manta wus'a ce ta ilimi. Allah ya yarda. Duk da haka kuma ku duba irin bugawar da suke da irin su Ibn Abi Dhibin. Ibn Abi Dhibin, wai almajiransa suka je gun Malik rahimahullah, suka same shi, suka samu ai Maliku yanzu yana zare hadisin irin su Ibn al-Mukhayriq al-Basri, yana zare hadisin su wane da wane, ya daina ɗaukan hadisin Hisham bin Urwa, ya daina ɗaukan hadisin Ikrima. Ba haka yi daga baya ba? Ai daga baya Malik tankare da rere ya dinga yi wa littafi sikokin da ya yarda da su da daga baya labarin da suke shi wayannan mutane fa sabanin abin da yake suke kai, sai ya dinga tantance hadisan su, don ya yi watsi da hadisan sikoki da yawa da ya yarda da su.
Irin su Dawud bin Hussein, Ikrimatu Maula ibn Abbas, kuna tunawa, da kuma Hisham bin Urwa da Ibn Abul Mukhairaq al-Basri. Wannan jigajigan Maliku ya dinga zare maganganun su, yace bai yarda da su ba, ya ji labari ingantacce a kansa, saboda haka shi ba zai karɓi hadisi gunsa ba. Wani aka tambaye shi me yasa, kace mutumin da duk rayuwarta ya ƙara ƙarƙashin gwamnati. Wallahi wallahi, ya ce ƙarƙashin wayannan mutanen, saboda haka shi ba zai karɓi addinin hannunsa ba.
To gwamnati ɗum ma ɗum aibe na.
A ɗum aibe mana. Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun naru. Ka manta da ayan suratu Hud ne ko ina take? A Hud ne jama'a. Wala tarkanu ila allazina zalamu. Zamakhshari a sharhi a wannan tafsirin cewa yi ar-rukunu ila zalimi yu'addi ila dukhuli fi nari, fa kaifa bizalimi nafsi. Karkata zuwa gunshi ma zai saka zama na wuta, to shi fa. A da suka zo suka samu yana zazzare wa'annan hadisan, suka gaya masa, sai ce in yayi tsawon rai ko ɗaya ba za, wai Imam Malik yayi tsawon rai ko hadisi ɗaya ba za a samu nan gaba cikin littafi. Suka ce ko kuma gane maganan ba, tunda ya fara zazzarewa dai, to littafin nan ƙarshen sa ƙarewa zai. Ibn Abi a akran ne yayi jarhu akran la yu'taddu bihi. Suka ce idan mutane sun yi rayuwa tare, wannan ya soki wannan, wannan ya soki wannan, kar ku ɗauki ko ɗaya. Saɓani abin da ake yi yanzu, haka ne? Idan shega ya jinga ya soki Bala Lau, sai a ɗauka gaske ne. Ba haka ba ne, kar ku ɗauka duk abin da wannan ya faɗa, kar ku ɗauki maganarsa a kansa, saboda ba zai mata adalci ba. Ko ba ku gane ba? Kar ku ɗauka, ku mabiya kan kwata kwata kar ku ɗauki maganganun su, wannan ya soki wannan, wannan ya soki, kar ku gum da baki ku yi ta Ibn Mubarak. Da Ibn Mubarak ya ji Katada yana sukan Abu Hanifa, me yayi? Bai ce komai ba, sai ya mulmulo tambaya da ya karanta fiqhu mai zurfi ya karanta gun Abu Hanifa, sai ya magance Katada da shi. Duk ya amfana da su. Ya yi karatun hadisi da yawa gun Katada, ya yi karatun fikihu sosai gun Abu Hanifa, ya amfana da su dukansu, yana ganin girman su. Katada ya baro Madina, Ibn Mubarak ya biyo shi Sham. Da suka haɗu a Sham, mutane sun taru a masallaci, sai Katada yana sukan Abu Hanifa. To kaga mutane za su tasirantu da wannan magana. Suka ce ai wannan malamin dan son rai ne, shi Abu Hanifa dan son rai ne, yana barin hadisan Annabi ya yi amfani da hankalinsa. Kaga wannan magana yanzu za ta kama hankalin mutane. Dan bidiyan son rai ne. Ibn Mubarak ya ji wannan magana, ya ce to in ya bar wannan magana za ta tsira a cikin zukatan mutane, kuma maganan ba haka take ba, kuma dukkansu malamansa ne, baya so ya soki kowa a cikinsu, amma ba zai bar magana kuma ta tsira cikin zukatan mutane ba. Yayai sai ya nemi tambaya, shi ya shirya kuma cikin karatun fiqh da ya gumma Abu Hanifa na rahmatullahi, sai ya tambayi Qatada wannan tambayar. Da yawa Qatada tambayar, ya san tabbas a hadisi ba amsanta, tambaya ce fiqhiyya, babu ita a hadisi. Qatada bai da fiqh, hadisai ne zalla. Abu Hanifa ya da duk biyu. Qatada ya rasa ya zai, ka zama makaho ne. Da sauƙi ma ai da Allah ya ba shi sama makaho ne, da idon sana gani kunya za ta fi yawa. To sai haka haka bai samu ba, cikin hadisansa babu amsa. Sai ta sama yin dabara, sai ce wa Ibn Mubarak, wannan abun da ka faɗan a ina ya faru? Ibn Mubarak ya ce a muka an koya mana tanadin abu kafin ranar zuwansa. Wannan maganganu Abu Hanifa ne, mu tanadi abu tun kan ya zo. Inna nasta'iddu li shay'in qabla nuzuli fa idza nazala halallahu. Haka Abu Hanifa yake tanadi yake. In ka bari sai ranar farauta kake, kaga ba zai yi ba. To Qatada ya rasa amsa. Sai shi Qatada ya ce wa Ibn Mubarak, ya ce, "Ibn Mubarak, ni kam ko akwai abin da Allah ya sanar da kai kan matsalar nan?" Sai ya ce, "Wa amma wajhul awwal fa jawabu." Ya fiskoki ne ma gare ta, ba magana kai baka gane ba. Amma wajhul awwalu fa kaza wa kaza. Qatada sai ya ce, "Wa thani?" To na biyu fa? Ya ce, "Amma thaniyatu fa kaza, amma thalithatu fa kaza." Sai aka koma karatu, Qatada ya ɗauko hadisai kuma ana yi, ana yi. Can Ibn Mubarak ya ga abun har yanzu bai isa ba, sai mulmule wata tambaya ya jefa mai kuma. Nan ma Qatada ya gaza amsawa. Sai Qatada ya ce masa, "Ni kam Ibn Mubarak, wannan zurfin ilimin gaba ɗaya daga ina ka samo shi ne?" Ibn Mubarak ya ce, "Shaykhun laqitu bil Iraqi." Ko kama sunansa bai ba. Ya ce wani malami na da shi a Iraqi. To Abu Hanifa ya, wannan Qatada ya san Abu Hanifa ne. Sai ya ce, "Astaghfirullah." Haka aka yi musu ilimin Allah. Sai ina neman gafaran Allah. Ya ce, "Faqad balagani ghairu ma kana alaihi Abu Hanifa rahmatullahi alaihi." Ya ce labarin da ya riske ni, a ce an kawo min labarin bai bai aka kawo min labarin. Saboda haka ina neman gafaran Allah. Dan Allah an yi don Allah ko ba yi ba? To ka jarraba ka gani yau ba zai yi. Mutum ba zai taɓa yadda ya sauka kan abun da yake ba. Ya jama'a, a nan gun, sau nawa muka ce idan muka faɗi abu daga baya aka tadda shi ba haka ba ne, a kawo mana kuma za mu bayyana mu gyara. Mun faɗa? To wanda bai kawo mana ba kuma ya ji daga wani wuri, ya sani bashi ne yakan kan wuyansa. Haka ne? Mu kan ko kuskure muka faɗa nan, Allah ba zai kama mu da shi ba. Abun da yasa ilimi ya zama don Allah. In fa ana yin ilimi don Allah, komai ƙanƙanci sa, wallahi albarka da a samu. Dama muna yin ilimin nan ne, yanzu albashi muke nema a gwamnati? Na? Wani aiki muke nema saboda wannan ne mu kai shi? CV muke so mu girmama CV mu ne? La, la, la. Mu ilmanta, mu samu hasken ilimi. Malam Adamu ya ɗauko kwanaki ya ce ya je yana tambihi na babin kasuwa da muka yi, ya kawo wata matsala wanda gaba ya ce masa ya samu. Muka ce a kawo dalili. In mun kawo samu dalilin nan, nan zan zo in ce to kaga dalili, abinda muke da yanzu mun sauka kansa. Haka ne? To dalilin da muka gani din, gaskiya magana ban nitsu kanshi ba ne akan magana abin da ya shafi dillalci, dillali a cikin harkan kasuwa. Nan muka zo muka ayyana abubuwa guda biyar su aka shimfiɗa mana duk babin kasuwa na haka za su samu su. Kun ji? Wato dillali in ma zai shigo cikin kasuwa a babin ma'aikaci, da wannan sunan zai shiga, a sa shi aiki a biya shi. Ba shi ne zai zo ya shata sharuɗansa. Kun fahimta? Ya sa sharaɗin da ya ga dama. Kuma a nan ka duba ma abin da ya faɗa a intanet ɗin nan, aka ce idan ba an tsira da zalunci da dukan hanci da abubuwa da yawa. To ya zama fatawar Sheikh Jafar ne akan maganan bol. Da aka tambaye shi kan bol, bol ya halatta, sai ya ce bol zai halatta kada a sa gajeren wando, kada a shar, kada wani ya cuci wani ciki, ana kiran sallah a zai da ita. Bol ya halatta da wannan, da bisa wannan sharuɗin to bol ya halatta. A ina ake yin su a cikin bol? To wato in baka gane mafhumul mukhalafa, sai ka ce ai ya halatta bol, amma haramta shi yayi. Mafhumul mukhalafa ne wannan. Tunda wa'annan sharuɗan ba sa cikin bol, ba a yin su cikin bol, to bol ya zama mai kenan? In kuma aka yi su, bol ya zama mai? Ana yi? Ka gane wani filin ƙwallo ne ake wannan? Sai ina ga sai dai wanda aka yi a Qatar. Na'am, shi kuma ba ka gani ma musuluntarwa aka yi a filin bol na Qatar shekaran da aka yi Qatar, ba musulunta mutane aka yi a wurin ba?
A wajen bol ɗin.
Duk sharuɗan FIFA da suka sa wa Qatar ta yadda, sanda suka bari aka shigo ƙasar kaf, aka kama hoteloli, aka ga birni, Bature yana son ganin birni. Suka ga irin ƙarfin da Qatar suke da shi, da hotel-hotel da suka shirya musu kan filin bol. Aka zo za a yi addu'an buɗe taro. To dama su waƙe-waƙe suke yi da a raba giya kyauta. Su kuma suka ce, to mu ko muna da sharuɗan mu, muna da dokoki, muna addini mu. Yadda FIFA take da dokoki na duniya, mu ma muna da dokoki. Addinin mu ya hana sai da giya nan gu. Mana ba da'awa ba ce. Addinin mu muna da ibada, duk sadda ta yi, ko wani abu komai girman sa dakatar da shi muke yi, saboda haka doka ce.
A filin bol ɗin nan, lokacin sallah ya tsaye da bol za ko ba ta langiya. Lokacin da ake ba da hutun rabin lokaci suka kira Zakir Naik da zo ya yi wazi. Ka gani? Banjin FIFA za ta yi garajen sake ba ƙasar Laraba su yi bol. Kan a gama bol ɗin nan, musulmi, kafiran da suka zama musulmi Allah kaɗai ya san da su. Ana sai a net yanzu yana nan. Kaga dawa ta shiga ciki. To da Allah jama'a mu koyi abu duk da za mu yi komai kankanci mu fa. Rane ku da tarihi da kake kallon shi nan, ko wani abu da ka raina shi, kana ganin shi ƙasa ƙasa ko? To in akwai Allah cikinsa ya sa albarka ciki, to za ga yadda zama nan gaba. Amma komai girman abu, in akwai wani abu na saɓanin ikhlasi a cikin rai, komai yawansa kuma za ka samu albarkarsa za ka fita. Allah yana son abun da za a yi shi ne, wa ma umiru illa liya'budullah, inna ma umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din. Mu tsaye da abu kawai ya zama daidai. In mun samu abu mun yi kuskure kai aka ba mu amsa, to za mu karɓa. In akwai dillali, mun ala wasala, mun ma mu shiga dillalai, laifi ne, sana'a ce in haka ne. In kuma akwai ƙura kai, a kada ƙurar. In ba yadda za a daidaita shi ya zama cikin musulunci, ba sana'a ce banda ita. In ko mutum bai yadda ba, nawa aka yi sana'o'i yanzu Allah bai yadda da su ba ma an fasa? Ai ba fasa ba. Tayyib. To mu je. Ina ne za mu tashi? ولو لم يكن الداخل في المال شيء إلا أنه يعمل بيده وإنما هو أجير ببعض الثمر. Nan muke. Fa inna dhalika la yasluhu, hakan ba zai halatta ba. Li'annahu la yadri kam ijaratu, ba san nawa za a bashi ba. Idan lam yusammi lahu shay'an ya'rifu, ko kuma idan lam yusammi lahu, in dai wanda zaka bashi aiki baka san, bai san nawa albashinsa ba, wa ya'malu alaihi la yadri ayaqillu dhalika am yakthur, bai sani ba mai yawa gare shi mai kaɗan da ce, wannan ba zai halatta ba, sai dai ya san nawa yake da shi. To kuma kuna yin wannan fa, ya kamata duk mutumin da ka bashi aiki to ya san ko da kaɗan ne ga abun da yake da shi. Wasu suna yi a kasuwa, ka ajiye yaro ya ci ya sha, ka sallame shi ya tafi gida. Haka ne? A bashi kuɗin mashin, a bashi kuɗin abinci. Da ka sa masa ko da ₦500 500 ne duk rana, kai ka huta, shi ya huta. Sai ka buga ₦500 500 sau 30, nawa ne zai fita? 15,000. To da ka ce wasu albashinka 15,000 ne a wata, da kuma zan baka ₦500 500 kowane rana, zaɓi ɗaya. Duk wanda ya zaɓa baka da matsala, ya fita, ba abin da yake binka. Ko biliyon nawa kai samu a shago, domin sharaɗi kuka ya yadda. Da in bai yadda ba, wani zai karɓa da gudu. Ko ba gane ba? Kaga in an yi haka to lami lafiya. Wani zai ce to na yadda maka a bashi kuɗin abinci, a bashi kuɗin mashin, to amma sai bayan wata 6 ko sai bayan shekara. Haka ne? Shi ma inda yarjejeniya kuka yi shi, ma'ana a duk rana da ₦250 ne, to bayan shekara sai ku buga nawa yake da shi. To wannan a nan inda ake samun matsala, idan kuɗin suka yi kauri, rai. Kun fahimta? Rai baya so. Ka dunkula kuɗin da yawa haka ka bashi, sai kamar gobe zai riske ka. Dan adam ne, akwai bashariya, abinda aka ce masa bashariya. To ka kai bashi kaɗan kaɗan ne. Shi kuma ya ji tsoron Allah, kar ya dinga satan kayan shagon, don ba zai albarka ba. Ko ya sata, na ga mutane da yawa da suke sata, suna sayen dabbobi a gefe-gefe, sai kawai ƴan uwanmu su kore dabbobi, su haɗa da nasu, su kuma dama asali na sata ne, mafi yawa na sata ne. Eh, a gaskiya ka in ta zo kun kanurai ne suke mana su daina wannan abun da zun. Qala al-imam Maliku wa kullu muqaridin, kun ga kawo ta? Ana cikin kitabul musaqat yana kawo maganar muqaraba. Mun da muna so mu sallami babin ma. Sai ce to ku koma. Duk wani wanda zai kirab, ai abun nan yayi shibhul khirab ai. Yawwa, duk wanda zai kiradi ba muna maimaitawa, au musaqin, ko wanda ya bar ruwa, fala yanbaghi lahu an yastasni min al-mali, kar ya kuskura Ya keɓe wani abu na amfani da dukiyar nan saɓanin abokin aikinsa. Abin da muka faɗa kira da kun tuna, hatta sunan ban girma shari'a ta ce kar a bashi, don ya yi benefitin din jin daɗin mai gidan nan sama da wanda yake musu aiki. Kuma a sharaɗin kasuwar ba a son wani ya amfana da wani abu abun da ɗan uwansa bai amfana da shi ba. Malik ya kuma dawo da mugun ya ce har yanzu don ta tsira cikin zukatanmu. Ka ce masa mai kuɗi, wannan ya ci sunansa ne mai kuɗi, shi kuma wannan mai nema. Ba mai samu cikinsu sai da ɗayansu, saboda ka ɗaya suke. Riƙe kayanka mana, kai kuma riƙe iyawanka. Ba kwa gani waɗanda suka ci gaba suna sai da tunani? Tunani abun sayarwa ne. In a kamfaninka za ka je ka sayo masu mufakkirun ne, biyan su kake yi, tunanin da za su kawo ma wani in kai kaza a kamfanin nan za ka samu riba sosai, in ka daina yin abu kaza a cikin kamfanin nan za ka daina yin asara, abu kaza da kai yana jawo ma asara, abu kaza da kake yi yana dakatar da tafiyar da kayan ka, daina su, kaza da kaza. Skills ke ce masa ko menene ne na skills, sai da shi ake yi, wato sakafa. Mu kuma nan kyauta da yake mun ba mu da sakafa gaskiya. Wallahi ya jama'a, tunani shine babba a cikin dukkan rayuwar nan adam. Tunani, mu tsaftace tunani. Zuwa mu Gombe nan muka je Federal Medical Center na Gombe, akwai malami da na je da shi daga ƙasar Kamaru. Na taɓa zuwa ga wajen na gaya muku ko? Babban malami ne sosai. To sai ya je shiga wa me wannan na'urar wanda aka shigar da mutum kabarin nan? Ba studio ya fi wancan. Me suna shi? Wanda aka sa mutum cikin kabari a ce kar ya motsa ɗin nan. To shi nan da bai da Allah. Ɗaya yake da wannan abun daron da ake ɗaukar mamaci a ɗaure shi a kai shi makabartar nan. Irin su za a shigar da kai. A sa ka cikin wani ɗaki. Kai kaɗai. Kai ma kuma kar ka motsa. Na? Za a gwada dukkan jiki ne. Na ga wannan abun muna zaune, su kuma suna can gaban kwamfuta suna kallon duk abun da yake yi a cikin jikinsa. Na duba na ce dan Allah yanzu wannan tunanin ɗan adam ne kuma baya musu felin. Ɗan adam ne wannan tunanin ƙirƙira wannan abun, ɗan adam ne ya yi shi. To in ma ba mutum ɗaya ba ne za ka samu an haɗa ne, wannan ya kawo tunani, wannan ya kawo tunani. Ka duba tunanin sunna yanzu mashin ɗin ba da shi a Adamawa, ba da shi a Bauchi, sai Gombe kawai ake da shi. Nawa aka sayo mashin ɗin? Nawa kowane rana mashin ɗin zai kawo mutane? Amma tunanin da ɗan adam. Kai kuma me ka tuna? To dama inda aka bar mu kenan. Afirka aka haramta mana tunani kwata-kwata. Ba mai tunani. Duk tunanin ka tuwo. Shikenan. Har abada ba za ka ci gaba ba. Amma in dai ɗan adam ne wancan abu, ai mu ba mutane ba ne? Mu dabbobi ne? To me yasa mu ba mu da tunani? Dan wannan abu fa in ya bashi yanzu sai dai mu sayi wani sabo. Tunanin gyara ba mai, kowa tunaninsa ya mutu. Ba wanda tocila in ta bashi. Ba ku ganin mutanen mu da suke gyare-gyare, mai gyaran agogo da mutane na suke cin abinci da gyaran agogo. Mutane na suke cin abinci da gyaran tocila. Ba tunani ba ne? Amma abada ba tunani. Sai nyiri. Dabbobi da Allah ya ajiye su a jejin nan suna neman abinci ne? Ba sa rashin lafiya ne? Ba sa mutuwa ne? Ba sa hayayyafa ne? Ba sa bukukuwa ne aka gaya ma? Ba abin da ba sa yi a dajin nan. To ta yaya suka yi su hayayyafa? Na? A ina gwada ma tun rayuwar suna yi da yake sun sallama wa Allah yana musu komai. Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan. Amma mu tunani kullum sai abinci. Kowane abu na shi gaba ba mu da shi kwata kwata. Ban jin yanzu ana yin cokali mai kyau a Najeriya. In kaga cokali mai kyau to sai ka aha, wannan kayan waje ne. Har mu mun sallama kayan mu lalatacce ne, kayan waje shine mai kyau. Hula fa yanzu irin ta Malam Atiku nan Najeriya ba ta mai kyau, sai dai Bangladesh take yi hula. Amma muna yin damanga ko?
To Damanga kwantena nawa aka ɗauka ana kai shi waje? Allah ka gafarta mana. In dai ɗan adam zai iri wancan tunanin, jama'a, me yasa mu ba za mu yi tunani ba? Astaghfirullah. Na'am. Tafakkur. Allah ya kawo shi. Nawawi ba babu ya sa masa ba. Babu tafakkuri fi izami makhluqatillah. Ba ga shi Riyadus Salihin. Tafakkur. Wai jama'a, tunani, injiniya wanda ya karanta abin nan, civil engineer, ba su suke tunani akan gadojin nan da ake yi ba? Ba su suke yi akan fulawa ba? Haka ne ko ba su ba ne? Akwai architects, ba su suke tunani akan structure na gine-gine ba? Wanda ya yi wannan karatun na tunani ya gama karatu, da leburan da yake ɗaukan kongiri a kansa, wanne ya fi shan wahala a aiki? Wanne ne albashin zai fi kaɗan? Nesa tsakaninsu. Wani kawai fa zane fa kawai zai zo ma ya rabu da kai. Wannan ɗin kuma duk yadda ya bi, in ya sake layi ɗaya a zanen zai ɓata masa aikinsa. Tunani ne ya sayar. Tunanin sannan ya fi mai ɗaukan kongiri. Shi kuma yanzu wannan dakon da yake yi ne ya yi ta gumi, amma da yake ba da tunani yake ba, bai da kuɗi ne, bai da kuɗi. Tunani shine aiki. Yayi ta wahala, a ba wannan ɗauki 1,500 a bashi, wancan kuma mai ɗan gyare-gyare ma, mai ɗan haɗa wani roba yana yi haka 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 nan, ya haɗa bululuka, shi ma fa ya fi wannan. To shi ko mai gidansa wancan ne, don zai iya zo sai sun gama a ce ɓangaren nan gaba ɗaya a zubar da shi. Ya ma asaran siminti, ya ma saboda ba tunani. Shi nasa ba na tunani ba ne, wancan kuma na tunani ne. Mai tunani kuma dole nashi za a yi. In ba ya bai ce wannan upstairs nan idan kuka ɗora shi a haka, in dai ya kai hawa kaza rushewa zai. Ya gwada ya gani ne, saboda tunani da tunani yake yi, kuma wallahi in kun yi ya rushe. Saboda sai ce wannan iyakansa shekara kaza ne, daga ya shekara kaza fashewa zai, bayan fashewa da sati kaza rigim zai ruguje, saboda tunani. Mu ba mu da tunani. Ta yaya za mu samu tunani? Sai mun daina tunanin tuwo. Ah, ara ma yanzu ka yi tunani yau, to ka fitar mana da wani abu. Ko har jinka ba bata yi ba? Ha to. Har jiya she Qur'ani akwai asadirul awwalina bazzin. Ko ba bazzin ba? Wallahi kai garaje wata na sai ka lalu bazzin nan karan. Wanne bazzin ne ma? To asadirul awwalina guda tara ne. Abun nan, wa tammat kalimatu rabbika da kalimatu mai takuri da abun nan. Ni'mata ya in. Fi ma la, fi ma wanda ya yanke da fi ma wanda yake haɗe. Suna ne mala da mu. Fi ma 11. To wallahi su ma in kai garaje ta zaka lalube su karasa. Ba ku ji malamin nan ya ce ba a taɓa samun juma'a da aka yi raka'a uku ba sai a wannan gwamnati? Ya ce wallahi da idonsa ya ga inyamurai yana sai da sharbi. Wancan malami na Kaduna yake ne ko ina ne? Malami ban dariya ne. A ina yake? Dan Zaria ne ko? Kai, wannan mutum akwai ban dariya. Ya ce ko duba wanda ya gane ba. Ya ce tun da ake ba taɓa yin sallar juma'a raka'a uku ba wallahi a wannan gwamnati. Ba wanda ya gane kuma. Kuma ya ce da idonsa ya ga inyamuri ya koma sai da shi. Ya ce abin da ya kai inyamuri yana sai da sharbi. Ai matsala ta kai matsala. Inyamurin da bai da a yi sallah ba har yadda za a yi zikiri. To wannan iyaka fa tunanin mu, yaushe za ka yi tunani? Wa kullu muqarin aw musaqin fala yanbaghi lahu an yastasniya min al-mali wala min an-nakhli shay'an duna sahibihi, wa dhalika annahu yasiru lahu ajiran bidhalika. Ya zama ma'aikaci kenan. Yaqulu Maliku, yana cewa rahimahullah, ko kuma mai aikin ya ce usaqika, zan shayar ma ko zan ma ban ruwa, ala an ta'amala li fi kaza wa kaza nakhla, ni kuma ka bar mini dibino itace kaza da kaza, nasqiha wa ta'buruha, wanda tasqiha, kai ka mini aiki, ka min gyara, ka min sassa. Ka san itace in ba a, me ake kace, in ba sassabe shi ba zai kyau ba. To haka suke barin su gyaggyara, ka gyaggyara.
Don guntun dibino an bari wannan yana tsira yana zan ƙasa, to zai hana shi yin tsayi. To sai yanzu ana gyaggyara, ana yayyanke shi saboda ya kyau ya tafi sama yadda zai yaya. Shine ta'biri. Ta'biri shine daura musu aure. Wa uqariduka, ni kuma zan maka qiradi fi kaza wa kaza min almali, wato zan biya ka duk abin da aka zauna aka yi sharadi kansa, kayi kaza a biya ka kaza, qiradi sunan shi. Kaza kaza alal mali wa anta amala li bi asharati dananira, kamin aiki na dinari 10, laysat mimma uqariduka alaihi, wanda waje ke da wanda muka yi qiradi kansa, fa inna zalika la yanbaghi, baya halatta, wala yasluhu, wa zalika al-amru indana. Qala al-imam Malik: as-sunnatu fil musaqati, yadda tsarin musaqa yake a sunnan manzon Allah, allati yazuzu rabbil haidi, wanda zai halatta ga mai gona wanda ya cinge, an yashtari da ala al musaqa, ya sharadi da shi da wanda zai masa ban ruwa, shaddul hizari. Shaddul hizari shine wato kewaye gonar da cinge, da khammul aini shine tonon idon ruwa, wa sauru sharbi, gyaran dam inda ruwa yake taruwa, wa ibbarun nakhli, sassaƙe ko sassabe dabinai, wa qat'ul jaridi, cire wancan ganyen da yake sama lokacin da zai kafin ya hayyafa nan, sai an masa wannan gyaran fiskan kaf sannan ya samu ya yaya. Wa jaddu tamri, da kuma cire yayyanke 'ya'yan dibino lokacin da suka nuna. Wa hadha wa ashbahuha, wannan da wanda ya kamace shi, ala anna lil musaqa shatr al mali, shi kuma mai aikin shi kuma a bashi rabin shatru tamri, rabin ko kuma wani yanki na dibino, aw aqalla min dalika aw akthara, mai kaɗan ciki ko mai yawa, idza taradaya alaihi, idan suka yi shartu. Kaga ma ya zama qirad kenan. Gair anna sahib al asli, bai da Shehu ma'abocin asalin gona, la yasar ibtida amalin jadidin, to kar ya kirkiro masa wani sabon aiki banda wanda suka yi sharri kansa. Kaga ya ci riba kenan kansa. Yuhdisu, wanda zai fara shi, al'amilu, mai aiki, fiha, cikin gona, min birin yahfiruha, daga rijiyar da zai tona, aw ainin yarfauha, ko kuma idon da zai daga ƙasa ruwa ya taru. Kasar ruwa in kana so ya taru, ko ka kawo ƙasa ka kewaye ya zama ya tudu wanda ruwan ba zai fita ba, ko kuma ka tona rami. Duk hanya biyu ne. In ka tona rami yayi ƙasa ma zai taru. In ko ka bar shi haka, misali kamar nan ka kawo trip ka zagaye shi, ka sa ruwa ba zai zauna ba. To shi yasa shi yarfa'uhu ko kuma ya hafiru, ɗaya ne. Aw ghidasin ya garisu, ko dashen da zai fiya a cikin gona, ya ti bi asli zalika min indihi, wanda shi zai kawo shi daga gunsa, mana ya ce to ganawa aikin da za ka yi. Aw dhafiratin bainahuma ta'zumu fiha nafaqatuhu, aw dhafiratin bainihima sa yabniha dai dam da zai tona a tsakaninsu, ya'zumu fiha nafaqatuhu, wanda biyansa zai masa girma. Wa inna ma zalika bi manzilati, to matsayinsa matsayin ka ce mai gona ya ce wa mai aiki a cikin mutane, ibni li ha huna baitan. Kaga ya kawo masa misali ne, in ba gane wancan ba bari mu mai da shi gini, ko ta kila ko zaka gane. Allahu akbar. Malik rahmatullahi alaihi: ibni li ha huna baitan, gina min gida, abi firli biran, ko ka tona min rijiya, aw ajirli ainan, ko ka fasa mini idon ruwa ya zo, mana ka mini magudanin ruwa, aw i'mal li amalan, ko kuma ka min aiki, bi nisfi thamari haiti, rabin ‘ya'yan dibinon da suke gonata. Wa hadha qabla an yatiba thamarul haidi, kuma yayi shi ne kafin ‘ya'yan itacen su nuna, wa yahilla bai'uhu, saye da sayarwa ya halatta kansu. Wa hadha bai'u thamari qabla an yabdu salahu ne. Kaduma ya koyar da mu can cikin Kitabul Buyu'i, ya ce yin haka kai sharadi da mutum kafin abu ya nuna, to an koma abun da annabi ya hana ne. Wa qad naha rasulullahi, ka duba dan Allah, wannan shi ake cewa istinbad. Da hadisi ƙwaya ɗaya yake mana wannan aiki, yake wasa da hankalin mu nan. Ka sha ka nan ayi nan, shi ya san inda ya dosa. Yace wa hadha wa qad naha rasulullahi an bai'i thimari hatta yabdu salahu. Kamar da shi kan wannan kiyasi ne za ka yi kan annabi ya hana a sai da ɗan itace kafin su yi kyau, su riƙa ko kafin su riƙa.
Sannan kuma su nuna a sai da su.
Lokacin da na ɗauki ma'aikaci ya sa shi a gona, ya ce kula min da gonar shinkafa.
In tun ta fanta nuna zan biya ka?
Sai ta yarda zan ba da buhu biyar.
Shikenan, sanda ta girma shinkafa sai shanu suka zo suka cinye. Aikin da ya tashi a nawa? Ko ruwa ya zo ya bi kanta. Haka ne duk yana faruwa. To wannan aikin da ya yi ma a lahira za ka biya shi ko kuma da wannan gonar dama sharaɗin ne da gona, amma gona ta lalace, ya za ka yi?
Shi kam sai dai a yi jinga da shi, za a biya shi kuɗi kawai.
Yawwa, ya fi sauƙi ya gama aiki ka biya shi. In ba haka ba dai lalle kuma darar da ta faru ciki, shari'a kuma ba ta so, kamar cinikin biri a sama kenan aka yi. Ka gani? To shi ma mai gona wancan lokacin da zai samu ya karɓi buhu 2 gun sai zai karɓa, don shi ma yanzu bai da wani abu da zai nuna a gonansa. Har yanzu dai a daji za mu kwana ko? Qala al-imam Malik idza daba Samaru.
Amma ba samu a baya mun yi akan za su iya su yi aikin ga mai gona ga mai aiki, in abin ya nuna su raba ba?
Eh, to misali idan yanzu ka ai wancan kam suna tare ne, yanzu kuma baka ciki, ai ka sa mai aiki ne kawai, ma'aikaci ne, kaga shi bai da wani kaso a bai da wani rabo. Amma wancan dama an masa gona nasa ciki, in ya halaka ma shi ma ya san ga abin da ya halaka masa, kuma ya sa rai sama da abin da zaka dan biya shi, domin gonar ta yi kyau, sama da abin da zaka biya ne zai samu. To wannan kuɗin samu mai yawa shi yasa shi ya yadda, kuma in ya halaka zai haƙura. Allahu ta'ala alam. Mun kusa dai mu huta kam na.
Tambaya na ba cikin karatu.